A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai farin jini, Kitabul Akdari, darasi na 21. A wannan gaba, idan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da dama, za mu yi magana akan abin da ya shafi shuruɗus sala, wato sharuɗan sallah. Sallah tana da sharuɗan wajabci waɗanda sai sun cika sallah take zama dole. Akwai kuma sharuɗan inganci waɗanda sai sun cika sallah take inganta. To a wannan darasi, idan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iko, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi sharuɗan inganci kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Akdari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin littafinsa. Sheikh Abdulrahman Al-Akdari, Allah ya masa rahama, yake cewa: Faslun fi shuruɗi sala, fasali a cikin sharuɗan sallah. Ya ce wa shuruɗu salati ɗaharatul hadathi wa ɗaharatul khabathi minal badani wa thawbi wal makani wa satrul aurati wa istiqbalil qibla wa tarkul kalami wa tarkul af'alil kathira. Yace wa shuruɗu salati, sharuɗan sallah, ɗaharatul hadathi, tsarkin hadasi, wa ɗaharatul kabathi, da tsarkin kabasi, minal badni, daga jiki, wa thawbi, da tufafi, wal makani, da gurin da za a yi ibada, wa satrul aurati, da sitirci al'aura, wastiqbalil qibla, da fuskantar alƙibla, wa tarkul kalami, da barin zance, wa tarkul af'alil kathira, da barin ayyuka masu yawa. A wannan gaba akwai sharuɗa shida waɗanda sai sun cika sallah take inganta. Ba zai yiwu a yi sallah ba tare da tsarkin kabasi ba, sai dai idan ya wuyata, akwai gurin da aka ce a yi taimama. Tsarkin hadasi shi ne wanda zai kawo ƙarin haskensa a nan gaba. Sannan me ake nufi da tsarkin hadasi da habasi? Su kuma sun gabata a darussan da suka gabaci wannan, sai a nemi bidiyon da suka zo kafin wannan. Sannan sai ya ce kuma wa suturul aura, da kuma sitirce al'aura. Sai ya ƙarin haske akan aura. Menene aura? Bahaushe ma al'aura yake cewa, ko tsiraici, misali tsiraici, ai mun afuwa. Ya ce wa auratin rajuli ma baina surwati ilar rukbati. Abinda ake kira tsiraici a shari'ance ga ɗa namiji shine ma baina surwati, abinda ke tsakanin cibiya, ila rukubati, zuwa gwiwa. Daga cibiya ƙasa to al'aura ce wannan, ma'ana tsiraici kenan na namiji, wanda ya bambanta da na mace.
Ya ce wal mar'atu kulluha auratun ma adal wajaha wal kafain. Ya ce wal mar'atu, mace, kulluha dukanta, auratun tsiraici ce, ma adal wajaha banda fuska, wal kafaini da tafuka guda biyu waɗannan. Dalili, tafin kafa dama take shi ake. Duk rigimar mai kallon mace idan tana tafiya bai isa ya ce sai ya kallo takon kafarta ba, saboda sai an yi wani yanayi, sai dai idan ta yi tafiyar ita ma da yake ba tafiyar da aka saba ba. Amma in dai tafiya ce ta hayyaci, to a ce wai mai kallo kai, akwai mai kallon da ya taɓa damuwa da sai ya ga tafin sawun mace? Saboda kullum yana kafa, taka shi ake. To al'aura a wajenta ita fuska da tafukan hannu dangane da abin da ya shafi sallah. Saboda haka dole ta suturci. Yau da a ce namiji zai saka wandon da bai kai tsakiyar ƙwabrinsa ba ma, shi ya suturci al'aurarsa. Sai dai malam ya ce wa tukrahu salatu fi sarawili illa iza kana fawqaha shay'un. An karhanta yin sallah a cikin wando, wando shigarsa ake a cikin wando, illa iza kana fawqaha shay'un, sai dai idan samanta akwai wani abu. Wannan kariya ce, kandakarki ne daga wanda zai iya saka wando da ya haura gwiwa ya ja shi har tsakiyar cikinsa, kaga an rufe cibiya kenan, to an karhanta. Amma misali da zai saka singileti da wando ya yi sallah, a shari'ance dai bai yi laifi ba, sai dai a al'adance tana iya yiwa kai da kake kallo ya yi maka laifi, amma a shari'ance bai yi laifi ba. Ita kuma shari'a ita ake bi ba mutum ba. So idan muka koma gaɓa can ta mace, abinda ya zo a littafin Alja'ali Almaliki, wanda ya rubuta littafin Ithaful Muftadi fi Sharhil Muktasar al-Akhdari, ya kawo daga cikin Muwatta Malik cewa Imam Malik ya kawo hadisin Umma Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa an tambaye ta da wace irin sutura mace za ta yi sallah, sai ta ce za ta saka lullubi, himar kenan, da kuma abin da zai rufe mata har zuwa diga-diganta. Kenan yanzu idan ta saka riga daga nan kafaɗarta ta kai har ƙafa, saman diga-diganta, ta rufe mata diga-diganta, to za kuma ta kawo himar ta ɗora a kan rigar, wanda zai rufe mata daga kanta abin da ya yi sama har ƙirjinta. Shine abin da ake so. To ita kanta suturar da za a yi tana da sharaɗin cewa ta zamo mai kauri kuma mai duhu. Ita shari'a binta ake ba ita take bi ba. Shi yasa farko Sheikh Abdulrahman yake cewa waya kifa inda amrihi wa nahyi, ya tsaya a daidai gun da aka umarce shi kuma gun da aka hane shi. Wannan ita ce shari'a. Idan ka zo ya ce wala yahilu lahu, baya halatta a gare shi an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki, hatta ya alama hukumar laifi, ya sai ya san hukuncin Allah a ciki. To idan aka zo aka ce to wannan ita ce hukuncin shari'a don gane da sitirar mata wajen yin sallah. Wani abu saɓanin wannan an faɗaɗa, amma a bisa ra'ayin Malikiya. Kamar kuma yadda nake nanatawa, shari'a binta ake ba ita take bi ba. Duk mutumin da ya zo ya ce shi sai ya ƙaƙalo wani abu wanda zai yi daidai da abin da yake da shari'a, to yanzu shari'a ce ta zama take bin sa kenan. Mu gane akwai bambanci tsakanin constitution da kuma shari'ar musulunci. Shi constitution shine za ku zauna ku ƙirƙiri abin da zai yi daidai da sauranku, amma musulunci bin sa ake. Duk wani mutumin da a yanzu yake duniyan nan da muke ciki, duka faɗin duniya, komai yawan shekarunsa, musulunci ya girme shi, ba abin da ba a masa ba. Yanzu wannan littafin da muke karantawa sama da shekara 450, dan Allah dan annabi a gaya min mutumin da yanzu yake numfashi ya kai shekara 450 a duniya, babu shi. Saboda haka abin da ya rage masa kawai ya zo ya tambaya ya za a yi abu kaza ya yi. Saboda Annabi bai bar duniya ba sai da ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Shikenan. Tun daga nan malamai suka ɗora suke fitar da hukunce-hukunce. Sai dai idan ƙarancin binciken mutum bai kai ba sai ya zo ya ƙaryata malamai, ko kuma da aka sami iktilafi, mazhaba kaza mazhaba kaza, sai mutum ya ɗauki wadda ta yi daidai da shi. To amma dai kaga ai aiki yayi da abin da aka gaya masa, ba wai da ka ba. Abin da addini baya so shine kitabun ra'asi. Ba a addini dan an ga wani yana yi. Yau ko matar sarkin Saudi Arabia kaga tana sallah da wata sutura saɓanin wadda musulunci ya zo da ita, wannan nata ne, ra'ayinta ne. Misali nake bayarwa. Ba a addini dan an ga wani yayi, ba a addini dan an ji wani yayi, sai da ilimi. Shi kuma ilimin ba wai sai lallai ka ɗauko ka karanta ba, a'a, ba ma kamar yanzu. Idan muka kalli irin tilin karatuttuka, ilimin muka da malamai suke yaɗawa ta irin waɗannan kafofin, sai ka ga wai me mutane suke yi ne. Za ka ga ga Alƙur'ani malami ya ɗauko yana tarjamawa, amma kawai sai dai ka zauna ka ji ka ce malam wane ya iya karatu, ka ƙara gaba. Ilimi yake baka. Ilimin da ya je ya zauna a makaranta ya ɗauki lokaci yana koya, ya sami ilimi kaza, ya sami ilimi, shi yanzu ya ƙunshe ya zo yake baka shi a sauƙaƙe. Daga cikin manyan malaman da muke da su akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, yana magana cewa wannan zamani ne na ilimi, kuma haka al'amarin yake, zamani ne da ilimi yake da matuƙar sauƙi, saboda gashi nan a kafafen yaɗa labarai. Idan malami wanda ya amsa sunan malinta ya fito yana magana a irin waɗannan kafafen, ba yana nufin ya ba mu dariya ne ko ya burge ba, a'a, yana isar da wani saƙo ne wanda sai mun ɗauki shekaru ba mu je mun kai wannan gurin da ya faɗi wannan maganar ba. To kaga wannan ma hanya ce ta ilimi. Alal misali, kamar sunan malamin da na ambata, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, yana da dukkan kafafansa na sadarwa. Shi idan ka ɗauke shi ya zama shi ne malamin ka kake bibiyarsa, ilimin mukan da yake ɗauka, da wahala ka samu wata ƙadaya ta rayuwa wadda bai ambace ta a irin waɗannan kafofin ba. Idan ma kuma bai zo kanta ba, to akwai yadda zaka iya kiransa ka tambaye shi ka ce malam ya kaza ne, shi kuma ya gaya maka. To wannan ma hanya ce ta samun ilimi, sai kai ibadarka da ilimi. Amma mutane mun ki, sai mu ɗauki wannan abar wayan nan mai ta sauraron waɗansu abubuwa. Idan ka ɗauki malami sai ka ga followers ɗinsa in ɗit. Idan ka ɗauki tambal batete sai ka ga yana ƙirgawa in thousands. Kuskure ne. Ya kamata mu dage, mu daure, mu yaƙi shaiɗan, mu aikata abin da aka ce mu yi, shine muna muke da lada. Wannan dangane da abin da ya shafi sitira kenan, da kuma tsiraicin ƴa mace da ɗa namiji akan abin da ya shafi ibada ta sallah akan mazhabar Malikiya. Ban ce wata mazhaba ba, mazhabar Imamu Maliku ɗan Anas. Sheikh Abdulrahman ya ci gaba da cewa wa man tanajjasa thawbahu wa lam yajid thawban ghayra wa lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi aw lam yakun indahu ma yalbisuhu hatta yaghsiluhu wa khafa khuruj alwaqti salla bi najasati. Yace wa man tanajjasa thawbahu, wanda tufafinsa suka najastu, suka samu najasa, wa lam yajid thawban ghayrahu, bai samu wasu tufafin ba, sharadi na biyu. Wa lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi, bai samu ruwan da zai wanke ba. Walam yakun indahu ma yalbisu hatta yaghsiluhu, kuma gurinsa ba abin da zai saka ya sitirce tsiraicinsa har ya wanke wannan tufafin. Kuma wa khafa khurujal waqti, kuma yana jin tsoro, ya ji tsoron fitar lokacin sallah. Idan ban manta ba, a babin auqatis sala da ya gabaci wannan, an yi magana cewa wanda ya jinkirta sallah har lokacin ta ya fita, aka ce ya aikata zunubi mai girma, zambun azibun. Sai ce to sallah bi najasati, to yayi sallah da najasarsa, sai ya ɗauki wannan sutura, wannan tufafi mai najasa yayi sallah da ita, saboda kar lokaci ya fice ya tafi cikin wancan bala'i da ake abu.
Haka musulunci yake, shi musulunci addini ne na tausayi. Shi ne dalilin da ya sa annabin rahama, Allah ya ƙara haskaka kabarinsa, Ubangiji Allah ya ƙara masa fadila da kusanci, yake cewa kullukum, kowannenku ya dukul janna illa man qad aba. Kowa ka gani a wuta, billahi lazi shi ya kai kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, illa man qad aba. Sai malam ya ci gaba da ƙarin haske akan abin da ya shafi alƙibla, ya ce wa man aqta alqiblata a'ada fil waqt wa kullu i'adatin fil waqti fahiya fadila wa kullu ma tu'adu minhu salata fil waqti fala tu'adu minhu al-fa'itatu wan nafila. Yace wa man aqta alƙibla, wanda ya kauce wa alƙibla, ya kuskure mata, kaɗa'i kuskure, amma nan yana nufin ana fasarawa da kaucewa. Fuskantar alƙibla ita ce ƙirjinka ya kalli gabas da fuskar ka ɗoɗar. To akwai ɗan waige haka da za a yi da ka, malamai suka ce kar ya gota kafaɗa waigen nan, kaɗan yi haka, amma yana gota kafaɗa to an juya baya. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasi na 21, wanda a cikinsa aka yi magana akan sharuɗan sallah guda shida. Akwai ɗaharatul hadathi, akwai ɗaharatul khabathi min albadni wa thawbi wal makan, akwai sitrul aura, akwai istiqbalil qibla, akwai tarkul kalami, sai kuma tarkul af'alil kathira. Aka ce al'aura ga namiji menene? Tsakanin cibiya gwiwa. Mace kuma duk jikinta idan ban da fuskoki. Sai aka ce sitirar da ke isar mace yin sallah ita ce ta saka abin da zai rufe mata jikinta daga ka zuwa dunduniya, kuma sharɗin wannan abu ya zama mai kauri mai duhu. Idan tufafi suka samu najasa, ba a samu wasu tufafin ba, ba a samu ruwan da za a wanke su da shi ba, ba a samu abin da za a rufe tsiraici a wanke su ba, kuma lokaci ya zo zai fita, to sai a yi sallah da najasa. Ba an karhanta yin sallah a cikin wando shi kaɗai ba tare da riga ba. Idan aka rasa sitirar da za a rufe tsiraici da ita, a yi sallah tsirara. Wanda ya kauce wa alƙibla ya rama wannan sallar idan da lokaci, idan kuma lokaci ya wuce to shi kenan. Ina roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yafe min abin da na yi bisa kuskure. Idan an amfana da wannan karatu, a daure a tura wasu. Wannan littafi da na tarjama Turanci Hausa da transliteration yana nan a shafina na intanet. Idan ana da buƙata, a ƙasan wannan bidiyo akwai majoni, za a latsa zai buɗe sai a mallaka. Idan asalin wanda aka buga ake da buƙata, idan aka tuntuɓe mu, ko ina mutum yake za mu tura masa. Ƙari akan haka, muna ba da shawara ga waɗanda Ubangiji Allah ya baiwa dama su daure su sai kwafis ɗin waɗannan littattafan su kai gurare da ake ibada, saboda tallafa wa waɗanda tana iya yiwuwa ba za su iya saya ba. Ɗakunan karatu ne, masallatai ne, islamiyu ne, idan aka shiga za a tarar da waɗannan littattafai, sai mutum ya karanta, za a samu ladan sadakatin jariya. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki Ya sa mu yi tarayya da ku a cikin wannan lada. Da wannan nake fatan Ubangiji Allah ya sada mu da ku a darasi na gaba. Saduwar alheri.